يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها. اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 22 ga watan 11, watan Zulqa'ida. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1447. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Yau muna cikin Suratun Nisa'i. Na ma za ka bar mu mun ƙare. Goma sha. Na'am. To, matashiyan dai na ga matashiyan dai ba don shekara tun ba a ji ba, amma dai tun da na gani, kuma a dunkule ne ba abin da ba a gane ba, cewa ice lokacin da Allah Ta'ala ya siffata kafirai da ƙarancin amfanin zirga-zirgansu, taƙallubihim, ƙarancin amfanin kara kainansu su je su dawo, su je su dawo fit tijarati, neman kuɗin ake, neman kuɗin ake, ba ana magana musulmai ba, kafirai. Wa tasarrufihim fil biladi, da zirga-zirga, wannan taqallub a fili ke tasarruf, a je a yi abubuwa a cinikekeniya, a sai dutse, a sayo harawa, a sayo ganye, a sayo itatuwa, a sayo dabbobi, a sai fata, a sai waye haka, a kawo wannan roba, a kawo wacce roba a sayar, a kawo wannan ƙarfe a sayar haka. Sau daga gasu yawan Ƙarancin amfanin taƙallubihim da tasarrufin da suke a cikin ƙasashe. Kaga ka duba abin da ƙarancin amfani. Saboda wannan ne yasa jaza an yi tawahama anna tijarata min haythu muttasifa, kasuwanci inda aka siffata shi a haka bidalika ana shine an yi tawahama anna tijarata min haythu hiya muttasifatun bidhalika, kasuwa ma haka take gaba ɗaya. Kaga kenan nan a fito ma fili kenan duk a ce kasuwanci bai da amfani, ba abin da ake rufe a ce ba ne ba. Nasu saboda rashin imani ya zama ƙarancin kasuwa amfanin kai komansu. To musulmai sai su ɗauka to tun da yake haka ne kasuwanci mai amfaninsa. An yi tawahama anna tijarata kanta kasuwancin min haithu hiya mutasifatun bidhalika, inda take kenan kasuwancin ne isifata, duk kasuwanci ma haka yake. Alhali ba su sa zai su kalli cewa na kafirai. To tana da ɗan ma'ana wannan tambayan. Amma mu anda muke suratun nisa'i. Suratun nisa'i madaniya, amma akwai hashiya a ƙasa wani magajeren bayanin sura. Suratu summiyat hadhihi sura alkarima bi suratin nisa'i li'annaha iftutihat bi dhikrin nisa, saboda dai ta faro da ambaton mata. Duk da sunayen surori sunaye ne tauƙifiyai, saukar da su akai da irin yadda aka saukar da abun nan din. Amma ko wannan ya koyar da ko labari, kaga labari kana iya sa masa suna. Walikasrati ma warada fiha min al-ahkami, saboda yawan abun da izo a suran na hukunce-hukunce allati tata'allaqu bihinna, yani an-nisa. Faqad nazala fi ahkamihinna fi hadhihi as-sura akthara mimma nazala fi ghairihi. An saukar da tabbas an saukar a cikin suran nan hukunce-hukuncen mata a cikin suran nan sama da yadda aka saukar da hukunce-hukuncen mata a wata surar. Saboda haka nan ta zama suratul nisa. Ya za a yi a ce wani munafiki ya ce Annabi Muhammadu bai kula da mata ba, ko kuma addini bai kula da mata ba, addinin musulunci khassa. Sura ce musamman fa suratul nisa. Banda ba a maganan yawan maimaituwan kila ambaton mata a Alkur'ani, masu irin ambaton wa'annan kila ba su nemo ba, kila da ka ji wani ilimin ya bayyana ta nan. To da dai ilimi kawai in Allah ya ce ya gama ilimi. Wa thabata tasmiyatuha bi hadha al-ismi, kiranta da wannan suna ya tabbata fi ma akhrajahu Muslim fi sahihihi a ainihin lamban hadisin 1286. Wa Ahmad fi masnadihi, shi ma ya fitar da hadisin, hadisi na 186, min hadisi Ma'adan bin Abi Talha radiyallahu anhu anna Umara radiyallahu anhu lamma karrara su'ala, lokacin da ya dinga yawan tambaya anil kalala, tunda yana da kula duk inda matsaloli suka za ga Umar yana ta tambaya a ciki an game da kalala. Waye kalala? Menene kalala? Kalala nan ya lamarinta yake? Qala lahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallama ya Umar, ala yakfika ayatu saifi? Ayat saifi bata ishe ka ba?
Allati fi akhiri suratin nisa. Ai ta warkar da kai wannan. To wannan kawai abin da ya kawo mu dalilin ce mata suratul nisa, ga dalili, ga dalili, sannan ga hadisi. Har ya zo a littafi guda biyu. Yanzu muna farkon suran. Wahiya 105 aw sittun aw sab'un wa sab'una aya. Tana da aya 175 ko dai da 76 ko dai 77. Hasabal ikhtilafat. Wa mawdu'uha ar-ra'isi, mawdu'in, babban mawdu'in da take koyarwa shine al-ahkamu shakhsiyya, wanda suke cewa ahwalu shakhsiyya, halayyan rayuwa na ɗan adam, rayuwar ɗan adam ta wajen za a ce jinsinsa, abin da ya shafi alaƙa tsakanin mutum da mutum, tsakanin miji da mata, mata da miji, da yadda ya kamata, da yadda komai yake, da yadda ya dace a yi. Warrawabitu bainal bashari fima bainahum, da sarƙe-sarƙe tsakanin ɗan adam cikin abin da ke gudanawa a tsakaninsu, sarƙe-sarƙen wanda sai ka shiga suran za ka ga sarƙe-sarƙe. Sai nake tuna addu'a bayani karatun safe, ku duba yadda ake sarƙe-sarƙe, kuma ya sarƙa, ya sarƙa, ya aji, ya sarƙa, ya sarƙa, kaga an warware shi. In ka tafi daga nan wurin za ka yi hoton, za ka yi wahala ka samu wani mai kama da shi. Da za ka tara hankalinka ka gane wannan da ya sassarƙa, kana iya sarƙa abin da za ka sarƙa. Tunda in ya fara sarƙe-sarƙe har sai ya kawo abin da ko tunaninsa ma baka taɓa yi ba duniya.
Shekaran jiya da aka yi matsalar nan na ga layi uku, da na bi ta sai na ce bari in ɗora. Da na je, na je, na je na ce kai wannan bari in haƙura.
Wurin ba zai shigo ba.
Sai an zo.
Ai nan wurin ne ba ka gada na layi uku na farko ban ɗan zo da wuri ba, na biyu aka da bai ni da tambayoyi, kuma na leƙa gaba na ka abin da ke ciki, sai ce kun ga in ma na neman kanmu da lafiya mu tsaya nan. Tun muna ganewa za mu kai martaban sai dai a tsallake, wanda kuma wannan ɗin nan akwai ilimi a ciki, ya dace mutum ya tsaya ya kwana a kanta. Inda wani ƙura-ƙura in za ta warware a warware, in ko ba za ta warware ba to shi kenan sai a nemi wani wurin a ja warware shi. Amma fa ya sarƙa kai tun da ya ɗauko suratul nur ɗin na mala hukunce hukunce ake sarƙawa, hukunce hukunce ake sarƙawa. Har mutum na neman ilimi kaga bai bi wannan ba, kai ba mai neman ilimi ne ba. Shikenan sarƙe-sarƙe bainal bashari fi ma bainahum wa fi ma bainahum wa baina khaliqihim, da kuma sarƙe-sarƙe tsakanin ɗan adam da mahaliccinsu tabaraka wa ta'ala. Li hifzi huquqid du'afa, don tsare haƙoƙin raunana. Fatanawalat sura, suran ta taɓo alkarima ahkamal mar'ati, ainihin bintan wa zaujatan, ta taɓo hukunce-hukuncen mace ya ce ainihin ko kuwa mata ce, ta taɓo wannan sosai. Duk da nan na gaga kamata sakin layi ne, tun da nan ya buɗe ƙa'idan wancan asalin mawdu'u har ra'isi ya ƙare, amma buɗe bakan nan maganan malami ne, ina kyau son kila mabuga ce ta yi masa haka, da ta gani kawai sai ta haɗa ta zuba su gaba ɗaya. Amma wannan fata na walati sura kaga ya buɗe baka, dama ƙa'ida ya ce inda duk maganarsa take za ga ya buɗe baka. In ka kalli wannan bakan ka gan shi can inda ya ƙare a ƙasa.
To ka kenan kuwa a ƙasan layi yake, amma dai la yadurruna fahimna insha Allah. Akamal mar'ati, hukunce hukunce ya mace a matsayin me, a matsayin ya take ko mata. Surar bayyana huquqaha, ta bayyana haƙoƙinta almaliyya min almari wal mirasi. Kai wato ƙiyayya da hasada bala'i ne. Arnan nan sun bi sun dawo, sun bi sun dawo, sun shaida da kansu ba a saukar da cikin addini da addini da ya sauko daga Allah ba a saukar da addinin dokoki da aka yi bayani irin Alkur'ani ba, amma suka share. Hassada ta hana masu imani. Wa qad ta'arradat bitafsili, ta taɓo da yin bayani ila akamil mawarithi alal wajhi daqiqi, ta inda su ba su da masu gaba ɗaya. Al'adili kuma alladhi yakfulu al'adalatu, wanda ainihin adalci zai tare wa yuhaqqiqul musawa, wanda zai tare zai ya ɗauki nauyin yin gaskiya, wa yuhaqqiqul musawatu, daidaituwa, namiji na da shi, mace ma na da shi, ba a hana wa mace gado ba. Wanda ko ta al'ada irin zamantakewar mu wasu suna hana wa mata gado, wasu a ce a ba su gona, wasu su ce a ba su kuɗi su tafi, wasu su ce a yi musu kaza, wasu su ce a yi musu alheri kawai. Ma gonakai, gidaje, shanu, wannan na maza ne. To saboda kana ita sura ta ce ina ai mace tana da ainihin ƙismun ma'lum. Surat fasanat karamataha, ta tsare karamcin mace. Wa hafizat kiyanaha, ta tsare mata rayuwanta. Wada'at ila insafiha, ta yi kira a yi mata gaskiya. Ka duba sadakinta, Allah ya sanya farashi, ya ce ƙaranci ka a kasa kaza, ka a kasa kaza. Dole a yi kuma kaga an fi son sama da haka, tun da ƙaranci a ce duk tsiya, duk talauci, in ku ba haka ba, ba za a ɗaura auren ba. To shi ne a ce 250 yau na abin ban san ko an duba ko ba a duba ba, masu 15. 18 ya ko? Amma ya tashi ne, ya sauka ko? Tun da menene a yanzu don an ba da miliyan 1 sadaki ba a yi komai ba. A miliyan 1 wannan ai ya ishe ta, maimakon kuɗin da za a bata, a bata ta yi buki da su, sai dai ta dafe-dafe, ta yi soye-soye, ta kashe su tafi a banza, wadda da dunkula mata kuɗinta aka yi, za su yi mata amfani, hatta za su amfani zuriyanta. In aka samu iyaye wanda suke control ɗinta, aka samu miji na ƙwarai wanda ya san kimanta, zai yi control ya tsare mata dukiyarta. Kama ta haddasat anil muharramati, kaman yadda sura ta yi magana matan da suka haramta minan nisa, wato suka haramta ɗa namiji ya aure su. Wanda wannan mata da suka haramta, don dai baligi dai mai hankali wajibi ne kowa ya san wa'annan kaza sun haramta gare ni, kaza sun haramta gare ni, kaza sun haramta gare ni, bai halatta in yi kaza, bai halatta in yi kaza, bai halatta in yi kaza. Wanda wannan ba magana ne wanda ko da baka iya karantawa da rubutawa ba, lalle ne ka san matan da suka haramta. Tunda menene wannan ilimi ne ya shafi zamantakewa. Ai kaga jahiliya ta bai sai kaga dan makoci a cikin gidan, kaga abokin wasa yana cikin mata, suna wasa, suna menene tare.
Maguzanci, maguzanci. Bin nasabi, ta hanyar nasaba. Akwai wajen mata bakwai da suka haramta ta hanyar dangantaka. Warrada, akwai wasu bakwai su kuma da suka haramta ta hanyar shayarwa. Akwai huɗu da suka haramta su ko wannan sun haramta ta hanyar surkuta. Kama audahat ahkamaz zawaji, kaman yadda ta yi bayanin hukuncin aure. Wa haqqaz zawjati ala zawji, da haƙƙin mata akan mijinta. Wa haqqaz zawji ala zawjati. Wanda da za a tsaya a karanta wannan, to da mai neman gaskiya dai an samu sauƙi daga gare shi. Amma mata ta karanta, miji bai karanta ba, rikici na nan. Miji ya karanta, mata ba ta karanta ba, tsiya na nan. Sannan hawa ta zo ta gitta. Wa kaifiyatu faddin niza'i baina zawjaini, da yadda za a raba rikici a tsakanin ma'aurata guda biyu. Surar arshadat ila al-khatawati, ta shiryar da matakai matakai allati yanbaghi an yasluka ar-rajulu, wanda ya kamata miji ya bi su, li islahil hayati zawjiyya, wajen gyara auratayyansa. Wa bayyana qawwamatar rajuli, sura ta yi bayanin tsayawan miji. Miji ne ke tsayuwa akan haƙƙin mace. Mace da namiji ba daidai suke ba. Ar-rijalu qawwamuna. Saboda haka nan ta tabbatar da haka a tsarin musulunci, namiji gaba da mace yake. Kuma Allah ya riga ya raba aiki. Wannan aiki na namiji ne, wancan aiki na mace ne. Yau an kace mace za ta yi aikin namiji dole, to ka saɓawa Allah, ka saɓawa manzon Allah. A ce mace ma ta fito ta yi tuƙi, mace ma ta fito ta yi kanikanci, ita ma ta je ta karanta engineering, ta yi ɗamara, ta shiga ainihin tana aune-aune, ta je tana duba gini, wannan ginin a rusa, wannan ginin a sako da shi ƙasa. Wannan aikin namiji ne. Sai dai an riga an shiga iya wuya. Allah ke yi, amma ba don haka ba sai ka da rai. Kai, al'ummanmu ba za ta dawo kan addinin musulunci ba. Don da yau ba aka ba haka ake ba. Malam Adam, ko ka shigo can. Kwama ta na yadda za ka mace injiniya. Injiniya ne ta zo duba gini da goyo. Ta zo ta ba da izinin nan zai yi hawa ko ba zai yi hawa ba da goyo. Da ina maza. Yanzu mace hacca akwai bakanikiya. Akwai mai yin faci.
Direban trailer malam.
Eh?
Direban trailer.
Direban tirela, akwai mace tana jan tirela, kuma tafi ake mata. Don Allah ina wannan ya fito mana? Kuma da za ka ji dai zan yi ɗan ƙabilanci kaɗan saboda za a yi min uzuri don da dole ƙabilanci sabo da zama wata rana sai kaga kana yin abu kamar ƙabilanci. A ce Bahaushiya tana magana da Hausa. Wanda ban san Hausa na dai ba duka ne suke musulmai ba, akwai maguzawa. Amma dai wannan in ka kalle ta mai sallah ce. Kanikanci. A caɓa. Mashin ne kaɗai, amma na ga ta akwai ta kan yi taxi ko, amma sai a wasu jihohi ba jihohin mu ba. Nan ma da suke taxi. To. Keke napep ma. To. To ai kaga mun rushe gaba ɗaya. Tun dai addini ne ya kwanta dama.
Mun rushe, mun jigge, an karyo, an yi ƙasa ragwab. Ma wacce hayaniya ce muke da ita yanzu? Ta idan za ka bullo, da me za ka fara? Sai dai ka kare kanka kawai. Ka tsare 'ya'yanka, ce to ku ban yadda ba zan karanta kaza ba ce ga abin da za ki yi, abin da nake so ki yi karatu kaza ki aure. Ki jira Allah kawo miki wanda ka dace shi kenan sai ki aure. In ku ba ka ba ki zaman ki ta karatun addini har illa masha Allah. Zan ce da kai rai da rai. Sannan ma za a samu ɗan abin da za a jona miki a cikin gida ki dinga samun abin da za ki ci abinci. Ba sai kin je faskare ba. Yau ga kusan ina ga masu sharar titi nema suke su fi matan su fi mazan yawa. Har da hijabi.
Sun fi yawa.
Su matan sun fi yawa ko? To, ka ku a sharan tsakiyar titi, ai na maza ne.
Sunan wai ana ganin an taimaka wa mata yanzu.
Shi ne ai magana mu muna kallon ce taimaka mata ce don Allah ku zo taimake ku zama kafirai. A taimaki mata su zama kafirai, a taimaki mata su yi bore wa mazajensu. Tun da an gani tun kafin ma a fitar da wannan ba matan ne ba mazaje ke tura ƴaƴansu matansu zuwa Saudiya aiki. Sai a samu ga mace tana can Saudiya tana tikari, tana turo da kaza ana biyan kuɗi, tana turo da kaza a biya haya, a ƙarshe ta biya masa kuɗin jirgi shi ma ya same ta can. Tayi wallahi in kana karatun addini, da tun ina yaro na sha in bar karatun da na je in samu mana ce malam mai hukuncin kaza, musamman wanda yake haƙuri da ni da tambayi ce wa Amadu kaza shi yayi kaza, kaza shi yayi kaza, na ce na san wannan, wannan na san wannan mun karanta a kaza. To amma ai na ga mutane ga abun da suke aikatawa su. Duk inda na shiga sai ga abun da nake gani, ga abun da nake gani. Sai ce to an ce maka yau musulunci ake, ai mutane sun gama tafiya. Sannan da an koma ɗauki ibi littattafai na. Abin da nake karanta littafi ya aka sai abin da ke gudanawa a gari. Ka kirki da wannan doka yanzu a karya ta. Kuma ba maganar ɗoranta. A ce kasuwa masu ce ake cewa mata a kasuwa sun fi yawa. Su Haruna nan ko ya fice? Yaya? Sun fi yawa?
Gaskiya sun fi yawa.
To, ga wanda ma baya zuwa kasuwa. Har akwai kasuwar da ake ta mata ce, kuma ka je za ga alama ta matan ne. Tunda dai ta ko'ina bayyawa ka shiga kasuwar nan ka fita baka goge geniya da mace ba.
Ba ma za su barka ba kai.
To, sai dai ka ture kai ma. Ka hankaɗe ta kai ma. Kamar da ta hankaɗe ka. Yadda namiji zai danno ka danno ku haɗu ku gurza. Ka tura shi baya ya tura ka ya sutale ya wuce, ita ma haka ta sutale ta wuce sai dai haka.
Akan kalla. Ai yanzu ma Hassani ma su suna ciki.
Sane.
Eh, in ka zo sai ta zungure ka ta maka sani.
To. Dai waɗannan manyan ayyuka waɗannan manyan to yanzu ya zai yanzu shi kenan sai dai mun shiru. Shi kenan sai dai mu karanta. Shi kenan sai dai mu karanta.
Ai irin kuma masu faɗan ne sai in ya ƙaranci Allah zai kawo mana su da yawa.
Masu faɗan ai masu faɗa ka ce to gaga dai littafin nan ba littafin nan na jin Abubakar Gumi ya sauka wajen sauka 5. Ya karanta daga farko zuwa ƙarshe, ya karanta daga farko zuwa ƙarshe, a gaba na kai wannan karance karancin. Tunda lokacin da na zo ma garin ba da wannan ƙur'ani ike ba, da ƙur'ani zalla ke tafsirinsa. An yi an sauka, an yi an sauka, ba a gane ba, to yaushe za a gane? Sai ma daɗa shiga wuya ake. Ko da to dokokin nan ake bi kamar shiga ake a ɗauki wannan a karya, a ɗauki wacce a karya, a ɗauki. Yanzu dai wannan doka ta karyo.
A mu'amala yanzu da arewacin mu. Wa annaha laysat qawwamatun. Wa annaha laysat qawwamatun isti'badi wa taskhiri. Ba wai an tsaya a kanta ne don a bautar da ita ba, a'a, da ɗawainiyanta ne, ba an haye kanta ne ba domin a bautar da ita ba. Ba ɗaya. A ciyar da ita, a shayar da ita, a biya ta kuɗin aurenta, sannan a ɗauki gado a bata. Idan mutum ya cuce ta sai Allah ya saka mata. Amma wai yau yau a nan yaƙin ƙwaƙwalwa yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, an kawar da tunanin musulunci, an tabbatar da tunanin kafirci. Kuma a gaban musulman, a hannun musulman. Da yanzu ka tashi ka fara wannan magana ma ka ce za ka canza a aikace, to ko kai za a hukunta. A ce maka a ofis a turo wata yarinya ita za ka dinga aika, yadda aka ɗauke ka aiki haka ɗauke ta aiki. Han ka gama rubuce-rubuce ita za ta ɗauka ta kai can. Ko me kuke kiranta? Wanda ya sani ne, eh? Sakatariya. Tunda in ka faɗi ba ka da boko ba ka da kaza ba za mu yadda ba. Sakatariya ita ce mai zuwa nan tarar ko da zai sa ga kaza ga kaza ga kaza, ko an tare ko ba zai shiga, ita take za ta tura ƙofa ta je ta ajiye maka, ta ce ma gashi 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 gashi. Ko ta zo ba ni kaza ba ni kaza ba ni kaza ta karɓa, ko ta zo maka sa hannu ka sa hannu ta wuce ta kai. Duk ina mazan. Dole mun zama daidai da dabbobi, daidai da dabbobi. Tumakan gidanka yanzu ka je haka za ka tadda da ragunan da tumakan suna zaune abun sauri guda ɗaya. In ka sake su ma haka za su fita kiwon su rumi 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 gaba ɗaya. Shanu da bijiman da matan da wani ne haka za su taru su fita gaba ɗaya, su dawo gaba ɗaya, su kwanciyar su gaba ɗaya. Wannan abin da musulunci ya zo da shi fitina ce. Wannan haram, wannan haram, duk an biyan takura mutane in ji su. A saki abu. Idza wujida al-misasu fuqida al-hisasu, in ji Larabawa. Duk abin da ke janyo idan aka wa gari da kai da mace kuka shafa juna ku shikenan gaba ɗaya an daina jin ma laushin shafan, an daina kwaɗayin komai. Wannan abun da yasa ake kwaɗayin mace ake menene ɗinta saboda ana nesa nesa. Sai ka ɗauka wai wani abu ne can abun arziki, alhali ba komai ba ne ba. Ta zauna ka zauna tunda jikinka ya shafi jikinta, jikinta ya shafi jikinka, to me ai shikenan kawai komai ya kau.
Kuma malam da gangan suka yi wannan.
Malam da sani tsari na Majalisar Ɗinkin Duniya ne fa. Ai kaga ba Kaduna aka shirya shi ba. Ba ma ya wuce shirin Najeriya. Tunda tsarin tsari ne na duniya. Tsari ne na Majalisar Ɗinkin Duniya. Majalisar cibiyar kafircin duniya. Wanda mutane ne ba su zama su karanta majalisar ma. Ina ma da a ce dukkan mutane mu jahilai da ba mu yi karatu ba, mu tsaya mu karanta nufuzul Yahudi. Nufuzul ya faɗa aji na Yahudawa na duniya. Da za ka yi mamaki. Da ana ganewa. Muskilan ne don ka karanta abu ba gane ba, baka san komai akai ba. Amma a ce ka karanta yadda ka gane karatun na haka, a ce ka karanta nufuzul Yahudi ka gane. To na jin ba sa'a ba sai a yi ta wannan ce kai mun shiru kawai. Komai da ka sani na duniya hannunsu yake. Na ga dai yadda aka raba kujerun Majalisar Ɗinkin Duniya. Ta dubi kujera kaza ta wani ne, asalinsa ba Yahudi ne. Kujera ta kaza ta wani ce, wani ne aka yi, asalinsa barbaran yanyawa ne. Wannan kaza ne, wannan kaza ne, wannan kaza ne, dukkan kujerun an raba kusan a tsakaninsu. Sai dai ba mu sani ba ko yanzu an canza.
Shiru kuma su za su tsaro tsarin da dole shi za a bi. Wannan tsarin ilimi dole ne a ɗauki tsarin da suka tsara, ba dama a canza. Sun duba yadda ya kamata a yi musulunci, to sun tsara yadda za a yi. To wannan dai na kai shi ƙarshe ko sai mu shiga sura kai tsaye. Lamba ta farko, ya ayyuhan nas. Nan khitabun ya ummu hukumuhul mukallafina inda nuzuli. Nan magana ce nasu, yana hukuncinsa na game masu hankali yayin da aya ta sauka. Mukallafi, in baka san mukallafi ne, wani ce koma alarinka, awwalu ma yajibu alal mukallafi. To siyo shine wannan ai mukallafi ne. Da inda tafiya ta yi tafiya nan za a dawo, alarin nan za a dawo. Wanda suke cewa ba aya ba hadisi, ikon Allah. Khitabun ya ummu hukumuhu al-mukallafina a inda nuzuli wa man sayantazimu fi silkihim min al-mawjudina, da wanda da sannu zai shiga cikin rayuwansu, min al-mawjudina, daga samammu, wal hadithina ba'da zalika ila yawmil qiyamati, da wa'anda za a haifa bayan nan zuwa ranar tashin alkiyama. To gaba ɗaya dai ‘yan adam sai a ce su ne annasu. Fa innal ijma'a munaqadun, ijma'i ya riga ya ƙuduro, taron jama'a sun riga sun taru, ala anna akhiral ummati mukallafun bima kullifa bihi awwaluha. An riga an yi ijma'i, ƙarshen wannan al'umman an ɗora mata abubuwan da aka ɗora na farkonta. Wato addini nan ba a canza shi ba. Yadda annabi ya gudanar da harkokinsa haka ya wajaba mu gudanar da harkokinmu. Ya tadda bidi'o'i ya tuttore, ya tadda kafirci ya kawar da shi, ya tarar da fitsara ya kautar da ita. Saboda haka nan ya bar ƙasa lailu haka nahariha, mahajjatan bayda lailu haka la yazigu anha illa haliku. Saboda haka nan yadda ya batta tangaran ɗin nan, to haka ya wajaba yau mu bi wancan tangaran din. Duk wani abu da zamani ya kawo shi wajibi ne mai watsi da shi. Zamani ya kasu kashi biyu, akwai zamani a rayuwa, akwai zamani a addini. Zamani a addini babu shi, addini salihun li kulli zamanin wa makani. Zamani a mu'amala wannan yardaje ne. Kaga kere-kere an yadda ya ce an tuma bi umuri duniya ku noma, saƙe-saƙe, sassaƙe-sassaƙe, wannan duka abu ne wanda yake an yi ittifaki a kai. Wannan mu'amaloli ne na duniya, tare ake tafiya tare da su. Sanin sunsunan duwatsu a gano wannan dutse zai zama wutar lantarki, wannan dutse zai zama kaza, duk tare aka ce mu yi ta sunsuna, mu gano wannan zai kaza, mu zo mu sayar. Mun yi musharaka da duniya gaba ɗaya kan wannan amfanin duniya. Haka wai gari abu na hannun wasu. Saboda kana amma addini babu canji, irin yadda annabi ya sallah to irin ta za mu dinga yi. Irin yadda annabi ya aurensa, sahabbai suka yi auratayya su, irinsa za mu dinga yi a yau. Irin yadda annabi ya yi janaza, to irinta za mu dinga yi yau. Irin yadda annabi gudanar da dukkan komai, an ɗorawa wannan al'umma tamu yau abin da aka ɗorawa wacce ta farko, ba mu da bambanci ta ɓangaren addini. Wanda ko yau bai yi addini irin waccan ba, ya san ba musulunci yake ba, hawansa yake bi da san ransa da shaiɗan da duniya. Da ma su ne guda huɗu: الشيطان الدنيا، الهوى، النفس.
Wa'innan su ne 'yan fashi masu wargaza addini, ta inda ko ka yi addinin ba za su bashi je. To yanzu ma ai ma ba su ma ba ma wurin yin addini, duk inda ake addini su bi sun wargaza shi. Sun nasara da na kai kuma sana wargaza kai, sun koya ma musulmai su wargaza abunsu da kansu. Wato kai shaɗan ya yi mana kaman irin director za a ce, wanda in yi jura ya ga supervisors na aiki, ga ma'aikata na aiki, ga manajoji na aiki, ya je ya dudduba ga waɗannan na aiki, waɗannan na aiki, sai tafi wata ma'aikata. Ta yau shaɗan yanzu ya ɗora mu ci gaba da yin haka, hatta kana canza shaɗan na zuwa shi a'a ba kai ba, ga ma ma'aikatansa ba za su bari ba. Yadda dai ka san kana da ɗayar bukka ka za ka leƙa, ka leƙa, ka leƙa, ka tafi. To yanzu haka leƙa ɗaya ke zo sai zo ya leƙa, ya leƙa wannan nan yadda baki ke so, eh, shi ke na wuce. Sai ya dawo dubawa. Ba ku ganin yanzu da za mu daddage mu gyara sallan an jima ta rushe? Gobe sai ga ba irinta ba. Shekara da shekaru mun kasa tsayawa akan sallah abu guda ɗaya, ai babu canji, yadda ake faɗin na haka ake maimaita shi, amma ana tafiya sai a fasa. Mutum na ji na kallo me yake cinka, me kake sauri, za ka ga mutum ba zai kabbara ba sai ya shiga sujada. In yi sujada sannan zai kabbara. Maimakon tafiya sujada za ka tafi da kabbararka, amma in ka kasa kunne sai ka ji ya yi sujada a cikin kabbara. Kenan ya bi ka ya yi sujada abunsa, ina jira ka gama, ka gama taka kabbara shi mai kabbara. Me za ka dawo ka ce musu? Mun yi wata sallah wata rana, lokacin ina ma yayin tajawidi ne, ana yayin gurza tajawidi, shine wani lada ne mu, shi ma in ya gaji kaman an sa shi sallar dole, sai in aka kabbara ka ce Allahu akbar, sai ce Allah ka ba rabana da kalama. Na ce wallahi wani in ka sake ce Allahu akbar zai yanke sallar. Ran nan ko sai sake na ko yanke sallar. Kalma ɗaya ce fa ka dure faɗin ta kullum Allahu akbar, amma wata rana sai ka gaba kana Allahu akbar, Allahu akbar. Sai kai shedan ka ji mana. Kuma da gani akwai alamar la, to ko baka da lafiya ai kana hada da rishi da Allahu akbar. Sai dai shedan hana maka faɗin Allahu akbar, amma ka iya faɗa. Mawjud haka wal hadithina ba'da zalika ila yawmil qiyamati. Fa innal ijma'a naki munaqidun, ya riga ya kudur ala anna akhiral ummati mukallafun bima kullifa bihi awwaluha. Ni barin jawa nawa malayi ina akhirul umma, in na zo in san na taɓa tuna wani abu a wuri, ko in na je dubawa me zan yi zan iya yi a kai. Kama yunabbi'u anhu qawluhu sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda maganan annabi ke sanar da wannan. Alhalalu ma jara ala lisani ila yawmil qiyamati. Halal shine abubuwan da suka bullo akan harshe na zuwa a tada kiyama. Duk abin da annabi bai ce halal ba ne ba yau ba halal ba ne ba. To haram ma haka. Walabdun nasi yashmilu dhukuru, da aka ce annasu ya ayyuhan nas, wannan ya tattaro maza da mata. Hakikatan abin da ake nema a gare ku bayan wannan magana, ittaqu rabbakum, ku tsare Ubangijinku, ku kiyaye Ubangijinku. Ittaqillaha haythu ma kunta, haka za ka ji tsoron Allah a duk inda kake, kuma za a yi maka tambaya gobe kiyama, za a yi maka hisabi akan takawa.
Ya kai ciniki kaza, ya ka sayar, ya ka saya, ina ka samu kuɗi kaza, ina ka sarrafa su, me ka karanta, me ka yi amfani da shi, a ina rayuwarka ta ƙare, a ina ka tsufa, shekaranka kaza yanzu, to gashi na yanzu me ka je mutuwa ko yau ko gobe. Kai ba ma kafin ka mutu ma mutum ya yi mutuwa tsaye. Tunda yanzu misali mutu, to in ba mutuwa tsaye ba za ka ga yara suna kara kai na suna gudu da kaya su je na su kai sai dai ka kalla. In kana da zuciya ta gaske ka koma gefe kai kuka, sai dai kai kwalla. Ka ce to don Allah ne ma ku bannin ɗauka, ku yi min rai in ɗauka. Ba zan kai dauri ba, ba dama in ce mu raba daidai da daidai, a'a ku banni neman ɗauka yadda kuke ɗauka, abin da ake ba ku na nema a bani. Sai kun ce zamani na ya wuce, mu zamanin mu ba a yi wannan aikin ba. Mu zamanin mu ta bakin wani don wai ce wannan karance karancen ba mu yi shi ba. Ba mu yi shi ba, ba mu san cewar ana tsayawa a yi wa Allah aiki. Da baki ne duka ake faɗi. Masallaci dama yi za a yi, in ba a gama masallaci ba in yi shekara 10, in yi shekara 50 a tsaye, ba za mu yi tunani mu tara kuɗi mu gyara shi ba. Sai dai mu ce Allah ba da iko a ƙarasa shi, Allah ba da iko a ƙarasa shi. Amma mu ko bai nisan masallaci sai mu tafi can, in kuma za mu dinga sallah a sarari mu yi sallah a sarari, in Allah ya kawo ruwa mu watsa ran nan ba sallah ba masallaci. Amma mu ce to jama'a mu haɗa kuɗi mu gyara wannan masallacin, damina ta doso za mu jike. A'a, mutane attajirai sun ƙi, attajirai maƙiya Allah ne. Wallahi gaba ɗaya muke maƙiya Allah. Ai ayyu iqabi, me yake da suna ittaqu rabbakum, ai ana nufin iqabahu uqubasa, ku nemi katanga daga gare shi. Nan ana cewa gobe kiyama in ka duba dama aikinka, hagu aikinka, gabanka wuta. Annabi shuru ya ce ku nemi katanga da wutar nan ko da daidai da tsagin dibino. Kaga mubalaga ne, tsagin dibino nan in shi kenan a hannunka zai maka maganin wannan wutan. Wanda ke da sama da tsagin dibino ya nemi katangan wutan nan da sama da abin da ke da tsagin dibino, ya ba da abin da yake cikakke, dukiya ta za su je ya bayu. Amma mu zauna sai dai mu samu wa ciki, sai dai mu samu wa ciki, to ai muwa bai ishe mu ba, ai muwa bai ishe mu ba, sadaka kaza kaza, tawiloli da ma anzalallahu biha min sultan. Akwai mutumin da yake cewa da a haɗa dubu ɗai-ɗai a gyara masallaci, ƙwanda ka sayo wa matarka cefane da jusa-jusai, a je da kai da ‘ya'ya ku tare ku sha ku yi walwala, ladanka ya fi wanda ya ba da 1,000 masallaci. Kuma malami ne, kuma ya fito ma a midiya ma ake ta karantawa. Na jin na karantawa mata suka ce min ba haka ice ba, ba ka ji da kyau ba. Na ce to ya ice? Suka ce cewa ice ainihin da ka sayo kwanda ka sayo wa matarka balangu. Kuma su ma har suna dubawa, suna sanin maganganun da ake yanzu, mu haɗa kuɗi mu tada kaza, mu haɗa kuɗi shi wannan, mu haɗa kuɗi mu yi kaza. Wai mutane suna shirin su rusa shi cewar ai wannan abin da ake aikin banza ne. Mu haɗa mu yi kaza, a'a ka je ka sai wa matarka balangu na 1,000 ya fi 1,000 da ka bayar a masallaci. To iqabahu. Shi ko annabi na cewa a nemi katanga daga wuta koda da tsagin dibino, wanda muna da sama da tsagin dibino yau. Bi an tuti'uhu, ku yi masa da'a. Wa galaba dhukura alal inasi, an rinjayar da maza akan mata, tunda an ce ittaqu rabbakum, kaga kun maza ne, an rinjayar da maza akan mata. Dama haka akan yi idan aka zo aka taro da yawa, saboda Allah ya fifita mazan akan mata, walau karihal kafiruna. In dai a dunkule ne to Allah ya fifita maza akan mata. Allazi khalaqakum min nafsin wahida, Ga ma wurin wanda ya halitto ku daga rai ɗaya, Adamu, shine wanda Allah ya halitta shi biyadaihi, shine wanda farkon mai yake da suna huɗu mu na jiya. Ɗan adam almuttahamu shine ɗan adam wanda Allah ya halicce shi da hannunsa, ya sa mala'iku suka yi masa sujada, ya yi masa kaza, ya yi masa kaza, ya yi masa kaza, ya yi masa gargaɗi kaza. Ga irin yadda ya mai da martani har Allah ya ce ya hasarata alal ibadi. Kaga Allah na kuka da bayi. Yana da ikon narkar da su, halaka su, to ba haka yake su ba. Yana son su, yana son su je aljanna, yana son kaza, amma su kuma fa aba. Yana ya baƙin ciki, ya baƙin ciki, ya koka, ya koka akan matsalan ɗan.